العلم ضياء المستقبل، والعالم صاحبه الأول، والعالم يجعل دنيانا بالعلم سلاما كي نعمل.
والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin tsarawarsa da amincewarsa ya ba mu ikon halatta a wannan makaranta, kuma a wannan rana da alhamdulillahi muka samu ziyarar ɗaya daga cikin manyan malamanmu na wannan ƙasa kuma na wannan jiha, Dr. Mansur Ibrahim, wanda malam ba baƙo ne ga dukkaninku ba. Kamar yadda malam ya ta alƙawalin zuwa wannan makaranta, amma saboda abubuwa da suka yi masa yawa sai yau Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi ikon zuwa. Muna fatar wannan zuwa ta malam Allah ya sa mata albarka. Muna fatar abin da za a gabatar so Allah ya sa mai albarka. Kuma muna kira kamar yadda aka saba a samu natsuwa, a samu ba da hankali da abubuwan da za a faɗi. Malam, kamar yadda ake gani, wannan makaranta ce wadda kusan mu ce haske ne na Sahaba Center daga makarantar Imam Malik, wadda ɗan uwa Malam Jabir ke gudanarsuwa kuma ke shugabanci. Ɗalibai ne mahiyawancin su masu harda Alƙur'ani. Cikin 70% na abin da ake karatu wannan makaranta shine Alƙur'ani da sauran darussa da suka shafi hadisi da tauhidi da tajwidi. Muna fatan Allah Ubangiji ya sa wannan makaranta albarka. Kuma daga cikinsu akwai inda har sun kammala har da Alƙur'ani, wasu kuma suna bisa hanya. Don haka ga ku ga dokta, sai a samu natsuwa a ba da dama, wadda a tambaya sai ta rubuto kafin lokacin cikawa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، uwayen al'umma, shugabannin tafiya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu shakka, kamar yadda malam ya faɗa, wannan makaranta tana daga cikin hasken babban makarantar mu ta cibiyar sahabbai, kuma na sha alwashin tahowa domin in gaisa da ku mu ƙari juna. Allah bai cika wannan nufin ba sai wannan yammaci na yau, yammacin Juma'a, daren Asabar, 5 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 1436, wanda zai dace da 27 ga watan Disamba na shekara ta 2014. A jiya na gabatar da wata gajeruwar kasida wadda asalinta kasida ce da na rubuta ta, na aiki ƙanina kuma malaminku ɗan uwa Malam Jabir ya gabatar da ita a garin Jos a wurin gasar karatun Alƙur'ani ta jiha da aka gayyace ni a shekarar bara. Gabatar da wannan kasida sai malaminku ya yi tsaye cewa lalle a zo a gabatar muku da karatu mai kama da wannan. Haka sai na cirato asalin kasidar, na yi mata kwaskwarimar da za ta dace ta zamo an gabatar da ita zuwa gare ku, kuma idan mun ƙare karanta abinda Allah ya sauƙi a ciki zan barwa malam ita, sai ku yi photocopy kowacin ku ta mallake ta. Haka a yau ba a buƙatar sai an yi jotin. Ko kun ji ina faɗin adadi ko menene ma kar ku rubuta, domin kuna da shi a rubuce complete a wannan guri. Allah ya sa mu dace. Taken wannan kasida shine mu koma ma Alƙur'ani. Me yasa? Alƙur'ani shine littafin Allah na ƙarshe, shine saƙon Allah na ƙarshe zuwa ga bil'adama. Tunda Allah tabaraka ta'ala yake halittar mutane, a kowane lokaci Allah yakan aiko musu da ɗan saƙo da zai sanar da su abin da yake buƙata gare su, hanyar da yake so su bi, tafarkin da yake so su kama. Shi yasa tabaraka ta'ala yake cewa wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Ba wata al'umma da ta shuɗe face sai mai gargaɗi ya bayyana a cikinsu. Saboda haka wannan littafi shine wanda yake da ɗimi-ɗimin saukarsa daga wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Amintaccen littafi ne, tsarkakakken littafi ne, Kammalallen littafi ne wanda babu abin da babu a cikinsa. Duk alkhairin duniya yana cikin Ƙur'ani. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Allah ce wannan Ƙur'ani yana shiryar da jama'a zuwa ga tafarkin da an mafi dacewa. Littafi ne mai albarka, littafi ne mai sauƙin karatu, mai sauƙin fahimta. Allah ya yassare shi domin masu buƙata. Walaƙad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min mudakkir. Alqur'ani gaskiya ce zalla, adalci ne tsagwaro, shari'a ce gangariya. Duk wanda ya saki alqur'ani to ya kama tafarkin bata, kuma zai shiga cikin ɗemuwa da gigita. Allah madaukakin sarki da kansa ne ya tsare Qur'ani, bai ce mu mu tsare shi ba, saɓanin littafan da suka gabata. Allah ya ce bi mustuhfizu min kitabillah. Allah ya ba su umarnin su tsare littafinsa, sun bi umarnin Allah, ba su bi ba, duk littattafan Allah canja su aka yi. Amma Alƙur'ani Allah bai ba kowa umarnin ya tsare shi ba, sai ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Wannan shi yasa Alƙur'ani bai iya karɓar ƙari ko rage. Babu wanda ya isa kankare wata aya ko wata kalma ko wani harafi ko wani wasali ko wani ɗigo a cikin Alƙur'ani. Idan da zai yi kuma a ran nan Allah zai tona masa asiri, ba zai masa jinkiri ba. Saboda me? Saboda Allah da kansa ne yake tsare Alƙur'ani. Masana Alƙur'ani sun kasa shi juz'i nawa? Alƙur'ani juz'i nawa ne? Juz'i 30, hizifi 60, nisfi 120, rubu'i 240, sumuni 480. Alƙur'ani yana da surori 114. Sura ta farko ita ce Suratul Fatiha, ta ƙarshe ita ce Suratul Nas. Idan ka zo Suratul Hadid, ita ce sura ta 57, to ka zo ƙarshen rabin Ƙur'ani. Suratul Mujadila ta 58 ita ce farko rabi na biyu. Ayoyin Alƙur'ani 6,000 ne da ɗari shida da nawa? Eh? Yawwa, da 16. 6,616. Wace aya ce ta farko a Alƙur'ani? Bismillahir Rahmanir Rahim. Wace aya ce ta ƙarshe a Alƙur'ani? A'a, ta ƙarshe cikin Ƙur'ani. Min aljinnati wan nas. Wace aya ce ta tsakiyar Ƙur'ani? Idan kika zo aya ta 45 a cikin Suratul Shu'ara, inda Allah ta'ala ya ce fa alqa Musa asahu fa idha hiya talqafu ma yafikun, ke gama rabin ayoyin Ƙur'ani. Da ke ce fa ulqiya saharatu sajidin, ke shiga rabi na biyu. Kalmomin Alƙur'ani 77,934 ne. Wace kalma ce ta farko a cikin Alƙur'ani? Ba'un. Ahsanti, barakallahu fik. Ba'un ta bismillah ita ce kalma, saboda bismi ɗin nan kalma biyu ne ai. Ba'un kalma ce, ism kalma ce, Allah kalma ce. Ba'un ita ce kalma ta farko a Alƙur'ani. Kalma ta ƙarshe cikin Ƙur'ani ita ce annas. Min aljinnati wannas. Wannas kalma biyu ne, wawun kalma ce, nunu annas kalma ce. To annas ita ce kalma ta ƙarshe Alƙur'ani. Wacce kalma ce ta tsakiyar Alƙur'ani? Ta fuskar ƙidayar kalmomi, kalmar da take tsakiyar Ƙur'ani ita ce wal yatalattaf a aya ta 19 cikin Suratul Kahf. Idan kika ce wala yushiranna, wawu ɗin nan kin shiga rabi na biyu na kalmomin Alƙur'ani. Haruffan Alƙur'ani 323,671. Wani harafi ne farko a cikin Alƙur'ani? Har yau dai ba'un. Wani harafi ne na ƙarshe Alƙur'ani? Sinun. Wani harafi ne a tsakiyar Ƙur'ani? Eh? A'a. Idan kika zo cikin Suratul Kahf aya ta 74, inda Allah ya ce nukra, nunun ɗin nan ita ce harafi na ƙarshen rabi na farko na Alƙur'ani ta fuskar haruffa. Kafin tana cikin rabi na biyu. Kun fahimta?
Nunun ɗin ita ce harafi na 38,967. Wannan shine rabin haruffan Ƙur'ani. Da ke ce nuk kafin ɗin nan kin shiga rabi na biyu na haruffan Alƙur'ani. Littafin nan da yake da sura 114, duk an san ayoyinsa, an san kalmominsa, an san haruffansa, babu wanda isa canza komai a cikinsa. Shi yasa a tsawon tarihi surorin Ƙur'ani 114 kowace tana fara da me? Da Bismillahir Rahmanir Rahim, banda guda ɗaya. Ita ce me yasa? Saboda ta sauka ana yaƙi. Akwai dalilai daban-daban, amma dai mafi inganci shine wannan sura ta sauka ne ana yaƙi. Wasu malamai sun ce saboda alaƙa da take da ita da sura da ta gabace ta. Umuman da ba ta da bismillah a cikinta, kun taɓa jin labarin wani makarancin Ƙur'ani da ya kure mata bismillah? Kun taɓa samun wani bugaggen Alƙur'ani da aka yi kauɗin rubuta mata bismillah? Wannan shi nuna Alƙur'ani littafin Allah ne tsararre. Ma nunazzilul mala'ikata illa bil haqqi wa ma kanu idan munzarin inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Alƙur'ani karatunsa ciniki ne, kuma ciniki wanda yake da babban riba, ciniki ne wanda baya tasgaro. Tabaraka ta'ala na ce innal ladhina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlihi innahu ghafurun shakur. Innal ladhina yatluna kitaballah, wanda ke karanta littafin Allah, sannan suka tsayar da sallah, suke yin sadaka a sirce da bayyane. Allah ya ce waɗannan suna fatar yin ciniki wanda baya tasgaro. Musa da ke ce ba tasgaro, ciniki ya lalace, a yi hasara a cikinsa.
Sake gita ta nan.
Liyuwaffiyahum ujurahum, masu karatun Ƙur'ani, masu sallah, masu sadaka, Allah yana so ne ya cika masu ladaddakinsu.
Sake gita nan, sake gita nan.
Wa yazidahum min fadli, kuma ya ƙara masu daga falalarsa. Haka mai karatun Ƙur'ani ba abin da ya kawai za a bashi ba, kullum cikin ƙari yake, investment ne, hannun jari ne. Allah ya ce innahu ghafurun shakur, Allah mai yawan gafara ne kuma mai yawan godiya. Daga nan kun ga za mu kawo hadisin da Imam Tirmidhi ya fitar kuma ya kyautata shi, wanda sallallahu alaihi wasallam yake cewa hadisin Ibn Mas'ud ne, cewa duk wanda ya karanta harafi ɗaya daga cikin littafin Allah za a bashi ladar da za a riɓin ya ta sau nawa? Sau 10. Ya ce ba zan ce alif lam mim harafi ne ba, amma alif harafi ne, lam harafi ne, mim harafi ne. Wannan ya nuna me? Ya nuna haruffan nan 77,934 da muka faɗa, kalmomi kai waɗanda suka kai ga haruffa 323,661 da 71. Duk wanda ya karanta su ga baki ɗaya, ma'ana ya ɗauko Alƙur'ani daga sama har ya sauke zuwa ƙasa, to ya saka hannun jari mai ƙimar 3,236,710. Da wani ma'auni, ma'aunin naira, dala Amurka, pound sterling, zinari, da ma'aunin lada wanda maɗaukakin sarki kaɗai ne ya san ƙimarsa. To wannan wanda ya karanci Alƙur'ani ya sauka guda kenan. To wanda ya haddace Alƙur'ani ga kansa fa baki ɗaya, wannan ranar alƙiyama za a yi masa biki na musamman. Za a kira shi bainar jama'a, a sanya masa kambin girma, a ba shi lambar ɗaukaka, a tabbatar masa da yarda Allah. Sana umarce shi a ce iqra wa rattil kama kunta turattilu fi dunya fa inna manzilataka inda akhir ayatin taqra'uha. Ya shiga kwatas na farko na aljanna, sai a bashi abin hawa, a ce ya ci gaba da tilawa, yana tafiya, yana canza kwatas, yana ratsa manya-manyan kwatas, ba zai tsaya ba sai inda karatunsa ya ƙare. Duk inda karatunsa ya ƙare, a nan kwatas ɗin gidansa yake na aljanna. Al-Imam Shatibi na ce fa ya ayyuhal qari bihi mutamassikan mujillan lahu fi kulli halin mubajjila Hani'an mari'an walidaka alaihima malabisu anwarin min at-taji wal hula, fama balukum bin najli inda jazaihi, ulaika ahlullahi was-safwatul mala. Ya ku uwayen al'umma, yana da kyau mu san wasu daga cikin darajoji da falaloli na surorin Alƙur'ani. Akwai sura ɗaya a cikin Alƙur'ani wadda duk a cikin littafan Allah babu wadda ta yi daraja da falalarta. Wace sura ce wannan? Eh? Suratul Fatiha, ayoyinta 7. Wannan sura ana tawada da ita ga marar lafiya kuma ya warke da izinin Allah. Akwai surorin Alƙur'ani waɗanda suke kawo ɗauki su ceci wanda ya haddace su ranar alƙiyama. Ko da baka haddace Alƙur'ani duka ba, waɗansu surori da ka haddace, akwai waɗanda in ka haddace su za su zo ranar alƙiyama su yi jayayya a wurin hisabi, sai an ba su kai su shigar da kai aljanna. Su ne Suratul Baqara da Ali Imran da Tabarakal Mulk. Tabarakal ladhi biyadihi mulk. Duk wanda ya haddace ɗaya daga cikin waɗannan surori guda uku, to ranar alƙiyama za su yi tsaye su kare shi daga shiga wuta, su yi masa ceto zuwa aljanna. Duk gidan da ba a karanta waɗannan surori sunansa kango, bai da bambanci da makabarta inda ba a motsi ba a kiran Allah. A cikin Suratul Baqara akwai aya guda ɗaya wadda idan mutum yana karanta ta da safe da marece ba zai taɓa gushewa ba, yana cikin kariyar Allah. Idan mutum yana karanta ta bayan kowace sallah, ba abin da zai hana shi shiga aljanna sai mutuwa, amma da ya mutu lalle ne zai shiga aljanna. Wace aya ce wannan? Guda ɗaya ce tsakiyar Bakara take, Ayatul Kursi. To in Allah ya so, darasi na gaba da Allah zai bani ikon zuwa in yi maku ne maku alkawari, za mu taƙaita akan wannan Ayatul Kursi, a'azamu ayatin fi kitabillah. Don haka ran da duk kuka ga Allah ya sake kawo ni nan, bi iznillahi ta'ala za mu yi sharhin me a'azamu ayatin fi kitabillah. A ƙarshen Suratul Baqara akwai wasu ayoyi guda biyu waɗanda idan mutum ya karanta su lokacin da zai kwanta, shaiɗan bai isa ya kusance shi ba. Waɗanne ayoyi ne? Amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbi wal mu'minun. A farkon Suratul Kahfi akwai ayoyi 10, ayoyi 10 na farkon Suratul Kahf. Duk wanda ya haddace su, to idan Dujjal ya bayyana, shi ba shi ba biyar Dujjal. Su wane ne mafi yawan waɗanda za su bi Dujjal? Ku faɗi mana, ko kuna jin kunya? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, ya ce mata ne za su fi yawan bin Dujjal. Amma ai ko an ce mata ne, ba ana nufin 'yan matan Imam Malik ba. 'Yan matan Imam Malik sun tsallake wannan insha Allah. Duk mutumin da ya haddace aya 10 na farkon Suratul Kahf, lalle ko da Dajjal ya bayyana ba zai bi shi ba. Ita wannan surar ta Kahf, Suratul Kahf, duk wanda yake karanta ta ranar Juma'a, Allah zai haskaka masa daga wannan jum'ar zuwa wata jum'a da take gabansa. A cikin Alƙur'ani akwai wata sura takaitacciya mai ayoyi guda 6. Wannan sura darajanta ya kai rubu'in Alƙur'ani, kuma ayat ta guda 6 ne kawai. Wace sura ce wannan? A'a, rubu'in Alƙur'ani. Qul ya ayyuhal kafirun. E, ihda suratay al-ikhlas. Ita ma na kiranta Suratul Ikhlas, amma wadda aka fi sani da Suratul Ikhlas ita ce qul huwallahu ahad. Ita kuma ayar ta nawa? A'a, ayar ta 4. Ita kuma ta yi daidai da nawa? Sulusin Alƙur'ani. Wa'annan su biyu su ake kira surata al-ikhlas. Duk wanda ya karanta qul huwallahu ahad sau 10, Allah zai gina masa bene cikin aljanna. Sau nawa? Allah zai gina masa bene cikin aljanna. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ba da labarin wani mutum da aka ce masa shi kowace sallah ya yi, kowace raka'a ko ya yi wata sura, ba zai yi ruku'i ba sai ya qul huwallahu ahad.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce a kirawo shi, ce me yasa kake haka? Yace tana ba da sifofin Allah ne, don haka ni ina ƙaunar surar. Manzo Allah ce hubbuka iyyaha adkhalaka aljanna. Sun da kake mata ya shigar da kai aljanna. Saboda duk mutumin da yake son suratul ikhlas yake lizimta karanta ta, lalle ne zai shiga aljanna. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ji wani na karanta qul huwallahu ahad, sai ce wajabat. Sahabbai suka ce menene mallati wajabat? Yace aljanna. Don haka karatu suratul ikhlas babban tsari ne. Waɗannan da na faɗa maku falaloli da na karanta maku, idan ku karɓi takarda za ku gansu daga cikin Bukhari da Muslim, sahihu Tirmidhi, sahihu al-Jami' as-Saghir, silsilatul hadith as-sahiha, sahihu targhib wa tarhib da sauransu da sauransu. Ma'ana dai duk abin da kuka ji na faɗa muku nan daga cikin ingantattun hadisai ne, wanda ba ku ji na kawo ba ko dai tabbas ba su inganta ba, ko kuma akwai saɓani a cikin ingancin su, kamar falalan suratu Yasin, falalan karanta Ali Imran ran Juma'a da ire-irensu da sauransu. Ya ku yan uwa ɗaliban ilimi, yana da kyau mu sani cewa Ubangiji Maɗaukakin Sarki da ya sauka mana Alƙur'ani fa yayi mana gata, yayi mana gatanci wanda ba ƙarami ba, ya sauwaƙe mana karatunsa, ya sauwaƙe mana fahimtarsa, ya sauwaƙe mana hardarsa. To amma fa Ubangiji ya ba mu labarin cewa wa qala rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Manzon Allah ranar alkiyama sallallahu alaihi wa sallam zai yi koke ga Ubangijinsa cewa cikin mutane na akwai waɗanda suka ƙaurace ma Alƙur'ani. Duk mutumin da baya da lokacin karanta Ƙur'ani, wannan ya ƙaurace ma Ƙur'ani. Duk wanda yake karanta Ƙur'ani ba bisa ƙa'idodin ƙira'a na tajwidi ba, ya ƙaurace ma Ƙur'ani. Duk mutumin da yake karanta Ƙur'ani baya tsayawa ya yi nazari, yana yin hadara madar da gaggawa da sauri kamar wanda aka koro, ya ƙaurace ma Ƙur'ani. Duk wanda bai zuwa ya nemi fassarar Ƙur'ani ya ƙaurace ma Ƙur'ani. Duk wanda ya fahimci Ƙur'ani bai aiki da shi, shi ba ya ƙaurace ma Ƙur'ani. Alƙur'ani cikakken tsari ne na rayuwa da Allah ya bayyana ma ɗan adam. A cikinsa akwai bayani yadda za ka yi hulɗa da mahaliccinka, akwai bayani yadda kamata ka yi hulɗa da mutane 'yan uwanka, akwai haƙƙoƙi na iyaye, haƙƙoƙi na zumunta, haƙƙoƙi na maƙota, haƙƙoƙi na tarayya, haƙƙoƙi na ɗaiɗaiku, kai dudda da dabbobi da tsuntsaye, kai dudda da bi'a da yanayin ƙasar da muke rayuwa cikinta. Alƙur'ani ya faɗi yadda za mu yi hulɗa da su, yadda za mu yi ta'amuli da su. A cikin Alƙur'ani akwai tsarin mu'amala, akwai na ibada, akwai cinikayya, akwai aure, akwai dokoki na tsawatarwa da haddi ga masu ayyukan asha da sauransu da sauransu. Don haka tsarin Alƙur'ani a kome shine mafifici. Tsarin tattalin arzikin Ƙur'ani ya fi kowane kyawu. Tsarin siyasa ta Alƙur'ani ya fi kowane kyawu. Tsarin zamantakewa ta Ƙur'ani ya fi kowane kyawu. Tsarin ibada na Alƙur'ani ya fi kowane tsafta da shiriya da kuma dacewa. Ya ku iyayen al'umma, duk wanda zai karanta Alƙur'ani dole ne ya lura da ladubban karatunsa, ya kiyaye su, domin ta haka ne kawai zai iya samun tanade-tanaden da Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya yi a cikin Alƙur'ani, kuma ta wannan ne mutum zai iya samun shiriya cikin Alƙur'ani. Zan faɗi guda 10 daga cikin ladubban karatun Ƙur'ani, amma zan bi ku bashin su idan mun ƙare karatu, ina so ku sake maimaita mini su. Ladubba guda nawa nace zan faɗa? Guda 10, amma kuma bashi zan baku, za ku yi me? Za ku sake maimaita mini su. Ladabi na farko shine mutum ya tsarkake zuciyarsa ya yi don Allah, ya kauce ma kowace irin manufa wadda ake yin karatu domin ta. Idan kika karanta Alƙur'ani kina mai neman yin suna ko shahara ko shiga gasar karatu ko samu kyaututtuka ko samun wani matsayi ko ɗaukaka ko girma ko kuɗi Ko don kowace irin manufa, to baki don Allah ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ba mu wani misali da muke auna abubuwa gare shi. Sallallahu alaihi wa sallam yana cewa lokacin da aka tambaye shi, ar-rajulu yuqatilu shaja'atan wa rajulu yuqatilu hamiyatan wa rajulu yuqatilu liyuzkar, ayyu dhalika fi sabilillah? Cikin mutane akwai wanda yake yaƙi saboda ya gwadi bajinta, akwai wanda yake zuwa jihadi saboda wato ainihin kishin ƙasa, kishin kariyar ƙasarsa, akwai wanda yake zuwa jihadi saboda yana so a yi labarinsa. Suka ce, manzo Allah, cikin waɗannan wanne ne yake saboda Allah? Wace an sa manzo Allah ya bayar? Ya ce, man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Duk wanda ya yaƙi domin kalmar Allah ta ɗaukaka, fa huwa fi sabilillah. Kusa wannan a matsayin ma'auni. Man ta'allama ilman liyuzkar, aw ta'allama ilman liyarfa sha'nu, aw ta'allama ilman liyanala shahadatan, aw ta'allama ilman liyubahi bihi al-ulama, aw yumari bihi as-sufaha, aw yasrifa bihi wujuha an-nas ilayhi, falaysa ta'allumuhu fi sabilillah. Man ta'allama litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, liyartafi'a sha'nu al-islam bi'ilmihi, liyantafi'a huwa wa yanfa'a bihi an-nas, fa huwa fi sabilillah. Da haka sha'anin ikhlas, yin karatu don Allah yana gaba da komai. Ikhlasi yana gaba ga aiki shi kansa. Me yasa ikhlasi yake gaba ga aiki? Saboda da yawa wanda bai yi aiki ba a dalilin niyya yana samun lada. Da yawa wanda ya yi aiki baya da lada. A cikin sahu guda kuke da ke da yar uwarki, limami guda yake ba ku sallah. Idan ya ce sami Allahu liman hamida, tare kuke ce Allahumma rabbana walakal hamd. Amma kina da lada ninkin baninki na yar uwarki sau 100,000. Saboda me? Saboda bambancin niyya. Wannan haka yake ga duk sha'anin addini. Lokacin da aka je yaƙin Tabuk, sahabbai sun sha wuya matuƙa, ta kai ma suna cin abin da bisashe ke ci, abin da akuya take ci shi suke ci. Suka rinka kashi irin kashin awaki, ɗan ƙananan ƙanana baƙaƙe, saboda tsabar wahala da yunwa, ga doguwar tafiya, ga ƙishi. Amma suna cikin wannan hali, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ce, inna bil Madinati la rijalan ma sirtum masiran wala qata'tum wadiyan illa kanu ma'akum, a wata ruwaya illa sharakukum fil ajri, habasahum al'udhru, a wata ruwaya habasahum al-maradu. Sallallahu alaihi wasallam ya ce a Madina akwai wasu mutane suna can cikin iyalansu, suna cikin gidajensu, amma duk ladar da aka rubuta muku sai an rubuta musu. Saboda me? Ba abin da ya hana su zuwa sai uzuri. A wata ruwaya rashin lafiya ce ta kange su. Ma'ana zuciyarsu tana wurin yaƙi, gangar jiki tana gida. Ladarwa ake ba su? Ladan masu yaƙi. A lokacin da ga wani a wurin yaƙin, gashi yana kisan kafirai, mutane suna yabonsa, suna can laqad ubliya fulanun bala'an hasanan, kai lalle wani yayi bajinta, wani yayi ƙoƙari, wani sadauki ne, wani jarumi ne, wani ya tabbata bar da musulunci. Manzo ce wa innahu lamin ahlin nar, yana cikin yan wuta. Saboda me? Yana yi amma ba Allah ne yake yi ba. Wannan shi yasa ake ce niyyatul mu'mini khairun min amali. Hadisin bai inganta daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, amma ma'anarsa gaskiya ce. Niyyar ka tafi aikin daraja. Saboda me? Saboda kafin ka yi aikin, niyyar za ta rubuta maka ladar aikin. Amma idan ka tabbatar da aikin, to kuma shikenan sai Allah ta'ala ya ci gaba da rubin biya maka. Don haka ladabi na farko na mai karatun Qur'ani shine yayi karatu domin Allah. Na biyu, mai karatun Qur'ani ya wanke zuciyarsa daga duk curutocin da ka iya samunta waɗanda ke dushe hasken Alƙur'ani. Akwai curutoci daban-daban waɗanda duhu suke sa ma zuciya, kuma wannan duhun Kauri ne da shi, yana hana hasken Alƙur'ani shiga zuciya, kamar ƙyashi. Idan kina hasada, idan ko ta 'yar uwarki musulma da kike hasada, kike jin ciwon ɗaukakar ta, ko da ko mijinku ɗaya, ko da kishiyarki ce, inda akwai ɗan adam da kike hasada a duniya, to zuciyarki za ta dushe. Akwai annamimanci, haɗa faɗa, akwai gulma, tsince da tsegumi da cin naman mutane, akwai ƙeta, akwai rashin tausayi. Duk irin waɗannan suna daga cikin abubuwan da ke dushe zuciya. Wata zaki iske tana da tausayi, amma ban daga yaro guda a duniya, shine ɗan kishiyarta. Wannan rashin tausayin da kike masa zai dushe zuciyarki. Duk wani zunubi wanda ake amfani da ɗaya daga cikin gaɓaɓen da ke ɗaukar Ƙur'ani a yi wannan zunubin, to wannan zunubi yana hana hasken Ƙur'ani shiga zuciya. Me muke nufi a nan? Da ji, da gani, da furuci, da fahimta. Ma'ana kunnuwa da idanu da harshe da zuciya, waɗannan suke karɓar Alƙur'ani ko? Duk zunubin da ake da waɗannan gaɓaiɓan, to yana dushe zuciya, yana hana zuciya ta karɓi Alƙur'ani ko ta tasirantu da shi. Don haka ladabi na biyu shine wanke zukata daga curutocin da ke hana hasken Alƙur'ani shiga a ciki. Ladabi na uku shine mayar da hankali a lokacin karatu. Kada zan kina karatu kina wasa da hannu, kina wasa da ƙafa, kin shagaltu da kallo, ko kina sauraron wani abu, ko kin aje handset gabanki kina jiran a kira, zuciyarki tana can ga handset ko makamancinsu. Don haka duk waɗannan abubuwa idan ba lalura mai ƙarfi kamata a kawar da su. Lokacin da zaki karanta Alƙur'ani, ki samu cikakkiyar natsuwa, ki ajiye komai, ki sa handset ɗinki silent, ki koma ƙuryar ɗakin ki, ki kunna fitila, ko ki koma wata kwana daga cikin korido na ɗakin ki, ki zauna kira karatun Ƙur'ani kina tadabburinsa da basira. Kenan ladabi na uku shine me? Mayar da hankali a lokacin karatu da barin wasanni da ɗaukar hankali. Ladabi na huɗu shine a karanta Alƙur'ani cikin tsarki da cikakkiyar alwala, a wuri mai tsafta, a yi zaman ladabi, a fuskanci alƙibla, a karanta shi cikin natsuwa ba da gaggawa ba. Wannan duka na dunkule su a cikin ladabi ɗaya. A taƙaice me za mu ce a wannan ladabi? Karatun Ƙur'ani cikin natsuwa da tsafta. Wannan bai nuna lokacin da kike cikin al'ada ba ki iya karatun Ƙur'ani ba, kina iyawa. Gaskiyar magana ita ce, ingantacciyar magana ita ce, har Alƙur'ani ya halatta ki riƙa lokacin da kike cikin al'ada ko lokacin da kike cikin janaba. Amma idan babu uzuri, yin cikakken tsarki ki zo ki rungumi Alƙur'ani ki karanta ana daga cikin abin da zai wato ainihin hayya a zuciyarki da karɓi hasken Alƙur'ani. Ladabi na biyar shine tunani mai zurfi dangane da ma'anonin Alƙur'ani, abin da ake kira tadabbur, musamman ga irin ku da kuke gane ma'anarsa kai tsaye gwargwadon iko, da masu halarta wuraren tafsirin Alƙur'ani a kullum suna jin ana fassarawa. Allah ta'ala na cewa wa hadha kitabun mubarakun anzalna afa antum lahu munkirun. A ɗaya ayar sai Allah ta'ala ce kitabun anzalnahu mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. A ɗaya ayar Allah ɗauke sarki sai ya ce afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. A ɗaya ayar ya ce afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghayri llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Saboda ka tadabburin alqur'ani, nazarin ma'anoninsa da daga cikin ladubban karatun alqur'ani. Ladabi na shida yana da alaƙa da na biyar, shine kula da hawa da gangara ayoyi, da alaƙar kowace aya da mai bi mata, da duba ƙarshen kowace aya da farkonta. Akwai ayoyi musamman da ke rufewa da sunayen Allah, wa huwal ghafurur rahim, huwal azizul Hakim, innahu kana ghaffara. Kowace aya a yi nazarin alaƙar ƙarshenta da farkonta. Wannan zai taimaka matuƙa wajen gane ma'anarta da tadabburinta. Shi yasa wani Alaramma da ya tuntuɓe a gaban jahilin balarabe, shi bai san komai ba, amma a gaban jahilin balarabe yake karatu.
Sai ya ce karatu, sai ji an ce wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah. Yana jiran ƙarshe sai ji an ce wallahu ghafurur rahim. Sai ce la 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 la, law kana ghafurur rahiman ma qata. Sai ghafurur rahiman ko ya yanke hannu. A sai Allah mai dawo ya sake da sai ce والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم. To kaji gaskiya kam azizun Hakim, aziz don haka ya ce a yanke hannu, amma gafurun kuma ya ce a yanke hannu. To gafurun ne, amma ba a nan wannan hukuncin bai dace a kawo gafurun rahim a nan ba, ko ba haka ba? So a gano alakar ayoyi ba kaɗan yake taimakawa ba. Yanzu ka samu wani ɗan bid'a zai ce maka ai Allah tabaraka ta'ala ya ce abin nan ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum, don haka Allah yana ko ina. Sai ka ce gaya mini farko ayar, gaya mini ƙarshen ta. Alam tara anna Allah ya'lamu, ba farko ayar kenan ba, ma fi samawati wa ma fil ard. Sai ce ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة. أها والله بكل شيء بصير. Ashe ana maganan ilimi da ganin Ubangiji ne, ba ana maganan zatin Ubangiji ne. Ke kaga rashin sanin hawa da gangar aya shi yasa bai gane ma'anarta ba. Amma cikin ayan nan aya akwai wani sirri da nake so ku gano. Me yasa Allah ta'ala ya ce ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum? Me yasa bai ce ithnaini illa huwa salisuhum ba? Sai ce wala adna min zalika wala aksara. Wani sirri ke cikin wannan? Duk mutane uku da suke ganawa ba za su yi gana wannan ba face Allah ne na hudunsu. Idan sun huɗu ne, face Allah na biyar ɗinsu. Idan sun kasa uku, nawa kenan? Wane ne na ukun su? To don me Allah bai ce wala isnaini illa huwa salisuhum ba? Saboda ba a son mudahati da Kirista. Me suka ce? Sun ce inna Allah salisu salasa. To Allah bai son umhani da wannan, sai kauce mata. Kun fahimta? Saboda bata ne babba ka ce Allah uku ne. Yau suna can suna bukin tuna ranar haihuwar Ubangijinsu. Da zuwa masallacin Juma'a na wani jawabi bayan sallan Juma'a, na ce gaskiya ƴan uwanmu mu ji tausayin su, abokan zaman mu na ƙasar nan mu ji tausayin su. Mutum ne yake bikin tuna ranar haihuwar Ubangijinsa. Ai aka tsaba ragin wawa kenan, wanda dibgagge da bai san abin da yake yi ba. Sannan ne bayanin tarihi ita 25 Disamba ba ita ce ranar haihuwa Annabi Isa ba. Annabi Isa cikin damina aka haife shi, ba cikin Disamba aka haife shi, ko dai watan August ko kuma cikin watan September, kamar yadda Bible yake nunawa, kamar yadda Alqur'ani ma yake nunawa, wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati tusaqit alayki rutaban jani. A cikin Disamba babu rutab. Kenan duba hawa da gangara aya da alaƙar ƙarshenta da farkonta, musamman ayoyin da ke ƙara da sunan Allah, wannan yana daga cikin ladubba na karatun Alƙur'ani. Ladabi na bakwai shine mai karatu ya yi ƙoƙari ya aiwatar da ƙa'idojin tajwidi gwargwadon saninsa, gwargwadon iyawarsa, gwargwadon ikonsa, ba tare da ƙaƙale ba, ba tare da takalluf wanda zai kawar da hankalinka daga tadabburin Ƙur'ani. Wani in ya tsaya wurin gunna da madda da imala da ƙalƙala, kun gane, da idgami da iƙilabi da to shikenan sai gaba ɗaya zan bai tunanin ma'anar Ƙur'ani. Akwai ƙoƙari kuna ɗabbaka ƙa'idodi, amma kuma ta da kuna mai da hankali ga ma'anoni. Ladabi na takwas, mai karatu ya ji cewa Alƙur'ani yana magana da shi ne kai tsaye. Duk lokacin da Allah ya ba da umarni, ki ɗauka ke yake nufi. Idan ya ba da hani, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Wala taqrabu mal al-yatim illa billati hiya ahsan hatta yablugha ashuddah.
Har zuwa ƙarshen Ƙur'ani, duk inda kika ji wani umarni ko wani hani, yi kaza, ɗauke da ke Allah yake. Bar kaza, ɗauke da ke Allah yake. Wa ati'u Allah wa rasula, da ke Allah yake. Wa aqimus salata wa atu zakata warka'u ma'ar raki'in. Duk lokacin da Allah ya ba da umarni, ki ɗauka ke ake nufi. Duk lokacin da Allah ya ba da doka, ki ɗauka da ke ake. Wa tilka hududullah wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsa. Hududullah a nan ana maganar dokokin aure fa, kai da kuka sani. Ladabi na tara, mai karatu ya yi ƙoƙari ya riƙa tasirantuwa da kowace aya a lokacin da yake karatunta. Abin da ke nufi a nan, duk lokacin da aka yi maganin aljanna, ki ji shauƙin aljanna ya kama ki. Ki fara tunanin waɗanne irin abubuwa ne za su kai ni aljanna. Duk lokacin da aka yi maganin wuta, ki rinka jin hankalinki na tashi, ki rinka jin razani, kina tuna zunubanki, ya za a yi kuɓuta daga wuta. Duk lokacin da aka faɗi mutanen kirki, ki ji sun baki shawa, ki ji sun burge su. Wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqanitin. Ki ji kina sha'awar Maryam, kina ƙaunarta, kina dubin abin da Allah ya beta da shi, kina ƙoƙarin ki cimma irin halinta. Duk lokacin da aka faɗi shaiɗanun mutane su baki haushi, ki ji takaicinsu. Wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidha hablum min masad. Wuta ta ɗebo yula ta wuta tana so ta cinna ma manzon Allah. Wannan kina karatun labarin ta, kina jin haushinta, kina ƙoƙarin kauce ma abin da take aikatawa. So duk lokacin da aka ambaci wasu masu laifi, sai ki yi ƙoƙari ki ga cewa kina nesa da su. In kuka lura, Alƙur'ani yana gabatar da kowane mai laifi a wurin laifinsa. Da aka tashi maganan sata, idan aka fi yawan sabon sata, wurin maza ko wurin mata? Sai aka ce wasariqu, sai aka fara da maza, wasariqatu. Da aka zo wurin zinami aka ce azzaniyatu wazzani. Saboda me? Saboda kashi 99 na zinar da ake yi bisa yardan mace ake yin ta, kashi 1 ne kawai fyaɗe. Amma kashi 99 sai da ta amince. In ba ta amince ba, da ta yi kuwa yanzu ƙato yana sheƙawa. To duk lokacin da aka yi maganar laifi, sai ki ƙoƙari ki wato ainihin ki ji haushin masu wannan laifi, ki ƙoƙarin kauce masa. Ladabi na 10 na ƙarshe da zan kawo, mai karatu ya cire jin kai da tunanin girma a lokacin tilawa. Lokacin da ke karanta Ƙur'ani, ki ajiye kanki a matsayin baiwar Allah, mai neman jinƙayin Allah, mai neman gafara Allah, mai jiran a bata doka ta yi aiki da ita. Wasu daga cikin ladubban da na kawo akwai cikin Fara'idul Jalila, Wasa'id al-Fawaid al-Jamila da Abdullahi Dan Fodiyo, Allah ya ƙara masa rahama da gafara. Ya ku iyayen al'umma, da irin waɗannan ladubban ne magabata suka kasance suna karanta Alƙur'ani, kuma suna saurarensa, kuma suna tasirantuwa da shi. Mu duba yadda Sayyidina Umar ya musulunta. A dalilin me? A dalilin ya ji ƙanwarsa tana karanta Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqa al-arda was samawati al-ula الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. Nan take hankalin sai tashi, daga ƙarshe sai gashi ya musulunta. Haka shi ma Jubair ibn Mut'im, lokacin da aka gama yaƙin Badar, an turo shi domin ya fanshi wato ainihin fursunoni kamammun yaƙi wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ko da na zo sai na isku manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta wa tur wa kitabin mastur fi raqin manshur wal baitil ma'mur was saqfil marfu' wal bahril masjur inna azaba rabbika lawaqi'. Yace wallahi inna zalika awwalu ma waqa al-islam fi qalbi. Daga nan da musulunci ya fara girgiza zuciyata, ƙarshe daga baya Allah ya kaddare musulunta.
Ya ku iyayen al'umma, duk mutumin da ya rungumi Alƙur'ani, babban tukuicin da Allah yake masa shine zai masa kyakkyawan ƙarshe. Akwai bayin Allah da dama da suka rasu suna sujuda. Akwai wanda suka rasu suna rungume da Alƙur'ani suna karatu. Akwai wadda ta yi shahada wurin haifuwa. Duka wannan ƙarshe ne mai kyau. To duk lokacin da ka mai da Alƙur'ani abin karatunka, ya zama shine tilawarsa ita ce babban bukinka, to babu shakka Allah zai maka tukuici ya sanya ƙarshen ka ya zama mai kyawu, wanda kuwa ƙarshen sa ya zama mai kyawu, to za a tada shi cikin al'amari mai kyawu kuma zai shiga gida kyakkyawa. Uwayen al'umma, ina so in ji hankalinmu gaba ɗaya mu sani cewa karanta Alƙur'ani da tunanin ma'anoninsa da gano asirransa kawai suna amfani ne idan muna aiki da dokokin da Allah ya shata na ibada, na zamantakewa, na hulɗoɗin rayuwa a ciki. Ina amfanin mai karanta Alƙur'ani amma a gidanta babu tarbiyyar Ƙur'ani? Ina amfanin mai karanta Ƙur'ani amma ba ta iya juya mijinta zuwa ga karantarwar Ƙur'ani? Ina amfanin mai karatun Alƙur'ani amma ga 'ya'yanta babu alamun Alƙur'ani, kai ga ireta ita kanta babu alamun Alƙur'ani, rayuwarta babu Alƙur'ani, gidanta babu Alƙur'ani, kullum kallace-kallacen da take ba su da alaƙa da Ƙur'ani? Dole ne mu aiwatar da dokokin Alƙur'ani ga zamantakewar mu, ga zamantakewar mu maza da ku, ga zamantakewar ku da mu, ga zamantakewar ku da 'ya'ya, ga zamantakewar ku da maƙwabta, ga zamantakewar ku da abokan zama, ga zamantakewar ku da abokan hulɗa da kowa da kowa. Allah ta'ala yana cewa wa nazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin. Alqur'ani shari'a ne, Alqur'ani rahma ne, Alqur'ani bushara ne ga musulmi. Babban abu na ƙarshe da nake so in tunatar da ku dangane da shi, ko in nana ta tunatar da ku, shine tsarkin niyya ga karatu da kuke yi. Muna ƙara faɗa cewa duk wanda ya yi don Allah to aikinsa mai kyau ne. Amma wanda ya don wata manufa, samun kuɗi, ɗaukaka, yin alfahari ko yin gardama da jayayya, to babu shakka wannan yana cikin hatsari babba. A ranar alkiyama mutane uku ne awwalu man tusa'aru bihimun nar yawmul qiyama, mutum uku ne. Mutane na farko da za su fara zama makamashin da za a hasa wutar jahannama da su mutum uku ne. Na farkon su mahaddacin Qur'ani ne, ya karanci Alqur'ani fil laili wan nahari, ya kware, ya iya, ya karantar, amma bai yi don Allah ba. Allah ya kira shi ya masa interview, me kai a cikin ni'imar da na baka? Sai ce Ubangiji ka sani ba dare ba rana na yi karatu, na karantar da jama'a. Sai Ubangiji ya ce amma ba don ni kai ba. Ce don haka waɗanda kai don su yaba maka sun yaba maka, an ce lalle alaramma ya kai, alaramma ta ƙware, kai wance ta iya tilawa, to wannan an riga an gama biyan kitun a duniya. Ubangiji ya ce a wujijiya a yi majojowa da shi a wurga shi cikin wutar jahannama. Allah ka kare mu. Kada ku yi sakaci. Na sa akwai mata alƙur'ani da dama a cikin ku, waɗanda sun kai hizo 40, akwai masu 20, 30, 10 da sauransu. Kada ku yadda ku yi sakaci da Alƙur'ani ku ɓuce muku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa Alƙur'ani kamar raƙumi ne, in ka masa da baibiya, in baka yi hattara ba yanzu ne yana son cewa ya ta tafiya. Don haka kullum ta'ahudinsa ake yi. Ku lizimci karatun Ƙur'ani dare da rana, ku ba da gudunmawa wajen koyar da shi ma jama'ar ku, ku zamo kyawawan jekadu na wannan makaranta ta Imam Malik zuwa ga birnin Shehu da sauran inda Allah Maɗaukakin Sarki ya nuface ku da kaiwa, da mu da ku gaba ɗaya mu damu Alƙur'ani domin mu samu waraka daga curotocin da muke fama da su, mu koma ma Alƙur'ani domin mu samu nagartaccen tsarin rayuwa a cikinsa, mu koma ma Alƙur'ani don mu samu warwarewar matsalolinmu a cikinsa, mu koma ma Alƙur'ani don samun kwanciyar hankali da ɗaukaka da ci gaba da wadatar arziki da Allah. Muna roƙon Allah ya mana dace, Allah ya sa Alƙur'ani ya zama jagoran mu zuwa aljanna. Walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdi wa rasuli Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.